Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na karatun Littafi Mai Tsarki a cikin shekara guda. Rana ta yau za mu yi karatu a cikin Sarakuna ta ɗaya, Sura 10 da Sura 11. Za mu yi karatu sannu a hankali. Sarauniyar Sheba ta ji labarin sunan da Suleimanu ya yi ta dalilin sunan Ubangiji. Ta zo don ta jarraba shi da tambayoyi masu wuya. Ta iso Urushalima da ’yan rakiya da yawa, da raƙuma ɗauke da kayan yaji, da zinariya da yawa, da duwatsu masu daraja. Sa'ad da ta zo wurin Suleimanu, ta faɗa masa duk abin da yake a ranta. Suleimanu ya amsa tambayoyinta duka, ba abin da ya gagare shi amsawa. Sarauniyar Sheba ta yi mamaki sa'ad da ta ga hikimar Suleimanu, da gidan da ya gina, da irin abincinsa, da irin zaman fadawansa, da yadda ma'aikatan gida suke hidima, da irin tufafinsu, da masu ba da abin sha, da hadayu na ƙonawa waɗanda yakan miƙa cikin haikalin Ubangiji. Sai ta ce wa Suleimanu, "Labarin da na ji a ƙasata a kan al'amuranka da hikimarka gaskiya ne, amma ban gaskata da labarin ba sai da na zo na gani da idona. Ashe, ko rabi ma ba a faɗa mini ba, gama hikimarka da wadatarka sun fi abin da na ji. Jama'arka da fadawanka waɗanda suke tsaye a gabanka kullum sun yi sa'a, gama suna jin hikimarka. Yabo ya tabbata ga Ubangiji Allahnka, wanda ya yarda da kai, ya sa ka a kan gadon sarautar Isra'ila, domin Ubangiji yana ƙaunar Isra'ila har abada, ya naɗa ka sarki domin ka zartar da shari'a da adalci." Sa'an nan sarauniyar Sheba ta ba sarki talenti 120 na zinariya, da kayan yaji mai yawan gaske, da duwatsu masu daraja. Ba a taɓa kawo kayan yaji da yawa kamar yadda sarauniyar Sheba ta kawo wa Sarki Suleimanu ba. Bayan wannan kuma, jiragen ruwa na Hiram da suka kawo zinariya daga Ofir sun kuma kawo itacen almug da yawa da duwatsu masu daraja daga can. Da itacen almug ne sarki ya yi ginshiƙai na haikalin Ubangiji da gidan sarki, ya kuma yi molaye da garayu domin mawaƙa. Har wa yau ba a taɓa samu ko ganin irin itacen almug kamar wannan ba. Sarki Suleimanu ya ba sarauniyar Sheba duk abin da ta nuna tana buƙata, ban da kyautar karamcin da ya yi mata. Sai ta koma ƙasarta tare da barorinta. Yawan zinariya da akan kawo wa Suleimanu kowace shekara yakan kai talenti 666 na zinariya, ban da wanda ya sa wa ’yan kasuwa da fatake, da harajin dukan sarakunan Arabiya da na hakimai. Sarki Suleimanu ya yi manyan garkuwoyi guda 200 da zinariya, an yi kowace garkuwa da shekel 600 na zinariya. Ya kuma yi waɗansu garkuwoyi guda 300 da zinariya, an yi kowace garkuwa da shekel 300 na zinariya. Sarki kuwa ya ajiye su a ɗakin da aka gina da katakai daga Lebanon. Ya kuma yi babban gadon sarauta na hauren giwa, sa'an nan ya dalaye shi da tatacciyar zinariya. Gadon sarauta yana da matakai shida da siffar kan maraƙi a bayan gadon sarauta. A kowane gefen mazaunin kuma akwai wurin ɗora hannu da siffofin zaki biyu suna tsaye a gefen wuraren ɗora hannu. Akwai siffar zaki 12 suna tsaye a kowane gefen matakan nan shida. Ba a taɓa yin irinsu a kowace masarauta ba. Dukan finjilai na Sarki Suleimanu da na zinariya aka yi su, haka kuma finjalan da suke cikin ɗakin da aka gina da katakai daga Lebanon. Ba a yi wani finjalai da azurfa ba, domin ba a mai da azurfa kome ba a kwanakin Suleimanu. Gama sarki yana da rundunar jiragen ruwa a tekun Tarshish tare da na Hiram. Sau ɗaya a shekara uku rundunar jiragen ruwa na Tarshish sukan kawo zinariya da azurfa da hauren giwa da birai da duwatsu masu daraja. Sarki Suleimanu ya fi dukan sarakunan duniya dukiya da hikima. Dukansu suna so su zo wurin Suleimanu don su ji hikimarsa wadda Allah ya ba shi. Kowannensu yakan kawo masa yawan kyautai na kayayyakin azurfa, da na zinariya, da riguna, da turare, da kayan yaji, da dawakai, da alfadarai kowace shekara. Suleimanu kuwa ya tattara karusai da mahayan dawakai, yana da karusai 400,000, da mahayan dawakai 12,000, waɗanda ya zaunar da su a biranen karusai da kuma waɗansu tare da shi a Urushalima. Sarki ya sa azurfa ta gama gari, kamar dai duwatsu a Urushalima, itacen al'ul kuma ya zama kamar jimaiza na Shefela. Suleimanu kuwa ya sayo dawakai daga Masar da Kuye, ’yan kasuwar sarki sukan sayo dawakai daga Kuye a kan tamaninsu. Akan sayo karusa a Masar a bakin azurfa 600, doki kuwa a baki 150. ’Yan kasuwar sarki sukan sayar da su ga dukan sarakunan Hittiyawa da na Suriyawa. Sarki Suleimanu ya ƙaunaci baƙin mata. Ban da ’yar Fir'auna, Sarkin Masar ya auri matan Mowabawa da na Ammonawa da na Edomawa da na Sidoniyawa da na Hittiyawa. Suna kuwa cikin al'umman da Ubangiji ya umarce jama'ar Isra'ila ya ce, "Kada ku yi aurayya da su, gama hakika za su karkatar da zuciyanku zuwa ga gumakansu." Suleimanu kuwa ya manne ma waɗannan mata da yake ƙauna, ya auri mata 700, dukansu kuwa gimbiyoyi ne, yana kuma da ƙwarƙwarai 300. Matan nan nasa suka janye zuciyarsa daga bin Ubangiji. Sa'ad da Suleimanu ya tsufa, sai suka janye zuciyarsa zuwa bin waɗansu gumaka, bai bi Ubangiji Allahnsa da zuciya ɗaya kamar yadda tsohonsa Dawuda ya yi ba. Gama Suleimanu ya bi Ashtoret ta Sidoniyawa da Milkom, wato gunkin Ammonawa, ya yi wa Ubangiji zunubi, bai bi Ubangiji da zuciya ɗaya kamar yadda tsohonsa Dawuda ya yi ba. Suleimanu ya gina wa Kemosh, wato gunkin Mowab, da Molek, gunkin Ammonawa, masujadai a kan dutsen da yake gabas da Urushalima. Ya kuma gina masujadai inda dukan matansa baƙi za su riƙa miƙa turare da hadayu ga gumakansu. Ubangiji kuwa ya yi fushi da Suleimanu, domin zuciyar Suleimanu ta rabu da Ubangiji, Allah na Isra'ila, wanda ya bayyana a gare shi sau biyu, ya kuma umarce shi kada ya bi gumaka. Amma bai kiyaye umarnin da Ubangiji ya yi masa ba. Saboda haka Ubangiji ya ce wa Suleimanu, "Tun da yake ka yi haka, ba ka kuwa kiyaye umarni da dokokina waɗanda na umarce ka da su ba, to hakika zan ƙwace mulki daga gare ka in ba baranka. Amma saboda tsohonka Dawuda, ba zan ƙwace a zamaninka ba, amma zan ƙwace daga hannun ɗanka." Allah sarki, ya ƙwace a hannun shi, ai shi ne ya yi laifi. Duk da haka ba zan ƙwace mulkin duka ba, amma zan ba ɗanka kabila guda saboda bawana Dawuda, saboda kuma Urushalima wadda na zaɓa. Ubangiji kuwa ya sa Hadad Ba'edome ya tayar wa Suleimanu. Shi Hadad daga jinin sarautar Edom ne. Gama sa'ad da Dawuda ya ci Edom, Yowab shugaban sojoji ya tafi ya binne kisassu, sun yi wata 6 a can, shi da mutanensa, sai ya kashe kowane namijin da yake cikin Edom. Gama Yowab da dukan Isra'ilawa sun tsaya a Edom wata 6, sai da ya gama kashe mazajen Edom duka. Amma Hadad ya tsere zuwa Masar tare da waɗansu Edomawa, barorin tsohonsa. Hadad yana ɗan saurayi a lokacin, suka kama hanya daga Madayana suka zo Faran. Daga Faran suka kwashi mutane tare da su suka tafi Masar zuwa wurin Fir'auna, sarkin Masar, wanda ya ba shi gida, ya kuma riƙa ba shi abinci, ya kuma ba shi ƙasa. Hadad kuwa ya sami farin jini ƙwarai a wurin Fir'auna, har ya aurar masa da ƙanwar matarsa, wato ƙanwar Tafinas sarauniya. Ita kuwa ta haifa masa ɗa Genubat, wanda Tafinas ta yi renonsa a gidan Fir'auna. Genubat kuwa ya zauna tare da ’ya'yan Fir'auna maza. Amma sa'ad da Hadad ya ji labari Dawuda ya rasu, Yowab shugaban sojoji shi ma ya rasu, sai Hadad ya ce wa Fir'auna, "Ka yarda mini in tashi in koma ƙasata." Amma Fir'auna ya ce masa, "Me ka rasa a nan har da kake so ka koma ƙasarka?" Hadad ya ce, "Ka dai yarda mini kawai in tafi."
Ya kuwa koma ƙasarsa. Allah kuma ya sa Rezon ɗan Eliyada ya tayar wa Suleimanu. Shi Rezon ya gudu daga wurin maigidansa Hadadezer sarkin Zoba, ya tattara wa kansa mutane, ya zama shugaban 'yan hari bayan kashe-kashen da Dawuda ya yi. Sai suka tafi Dimashku, suka zauna a can, suka naɗa shi sarkin Dimashku. Ya zama abokin gāban Isra'ila dukan zamanin Suleimanu, ya yi ta ɓarna kamar yadda Hadad ya yi, ya ƙi jinin mutanen Isra'ila, ya yi mulkin Suriya. Sai Yerobowam ɗan Nebat Ba'efraime na Zaretan, baran Suleimanu, wadda sunan mahaifiyarsa Zeruwiya, wadda mijinta ya rasu, shi ma ya tayar wa sarki. Ga dalilin da ya sa ya tayar wa sarki. Suleimanu ya gina Millo ya kuma faɗaɗa garin birnin Dawuda tsohonsa. Yerobowam mutum ne mai fasaha, da Suleimanu ya ga shi saurayi ne mai himma, sai ya shugabantar da shi kan aikin tilas na gidan Yusufu. A sa'ad da Yerobowam ya fita Urushalima, sai annabi Ahija mutumin Shilo ya tarar da shi a hanya. Lokacin kuwa Ahija yana saye da sabuwar riga, ba kowa a filin sai su biyu kaɗai. Sai Ahija ya kama sabuwar rigar da ya sa, ya kyekketa ta ƙyalle 12, ya ce wa Yerobowam, "Kwashi ƙyalle 10, gama haka Ubangiji Allah na Isra'ila ya ce, Ga shi, ina gab da in kece sarauta daga hannun Suleimanu, zan ba ka kabila 10. Amma Suleimanu zai sami kabila ɗaya saboda bawana Dawuda, da kuma ɗaya saboda Urushalima, wato birnin da na zaɓa daga cikin kabilan Isra'ila duka. Domin Suleimanu ya rabu da ni, ya bauta wa Ashtoret, gunkiyar Sidoniyawa, da Kemosh, gunkin Mowab, da Milkom, gunkin Ammonawa, bai yi tafiya a cikin tafarkuna ba, bai yi abin da yake daidai a gare ni ba, bai kiyaye dokokina da ƙa'idodina kamar yadda Dawuda tsohonsa ya yi ba. Duk da haka ba zan karɓe sarauta daga hannunsa duka ba, amma zan bar shi ya yi mulki muddin ransa saboda bawana Dawuda wanda na zaɓa, wanda ya kiyaye umarnaina da dokokina. Amma zan karɓe mulki daga hannun ɗansa in ba ka, zan ba ka kabila 10. Duk da haka zan ba ɗansa kabila guda domin bawana Dawuda ya kasance da fitila kullum a gabana a Urushalima, birnin da na zaɓi in sa sunana. Zan sa ka yi mulki a kan duk abin da ranka yake buƙata, za ka zama sarkin Isra'ila. Idan za ka kasa kunne ga duk abin da na umarce ka, ka bi tafarkuna, ka aikata abin da yake daidai a gare ni, ka kiyaye dokokina da umarnaina kamar yadda bawana Dawuda ya yi, zan kasance tare da kai, zan sa gidanka ya kahu kamar yadda na sa gidan Dawuda ya kahu, zan ba ka Isra'ila, zan wahalar da zuriyar Dawuda, amma ba har abada ba. Suleimanu kuwa ya nema ya kashe Yerobowam, amma Yerobowam ya tashi ya tsere zuwa Masar wurin Shishak sarkin Masar, ya zauna a can har rasuwar Suleimanu. Sauran ayyukan Suleimanu da dukan abin da ya yi, da hidimarsa an rubuta su a littattafan tarihin Suleimanu. Suleimanu ya yi shekara 40 yana sarauta a Urushalima a kan Isra'ila duka. Suleimanu ya rasu, aka binne shi a birnin Dawuda, wato Urushalima. Ɗansa Rehobowam ya gāji sarautarsa. To jama'a, da wannan ne mun zo ƙarshen karatunmu na yau. A kulla yomi dai Tsohon Alkawari ana yin shi ne da drama. Muna ta ganin abubuwan mamaki. Za mu ci gaba daga inda mun tsaya in Allah bai bayyana ba gobe. Kamar kullum, ni ne naku a cikin gonar Almasihu, Lami Wamdiyo. Ina cewa mu kwana lafiya.